To daga nan sai Allah sai ya jefa soyayyarsa a zukatan bayansa. To shine magana da muka yi na cewa akwai wani abu kamar kuran ƙarfe wanda in mun gan shi ba ma iya haƙuri, ko in ba mu gan shi ba ma ba ma iya haƙuri. To shine har wani babban ɗan siyasa a ƙasar mu ya ce masa, aka maka lawo, dan Allah ka bani abin da ka sha ɗin nan kake farin jini ni ba shi. Saboda bai san wannan abin da muke magana kai ba. Shi dai ya sa akwai maganin farin jini, amma bai san wannan magana hadisin cewa Allah ya so bawansa gashi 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 gashi. To muna Allah godiya ya sa mu cikin jama'arsa, ya sa mu cikin almajiransa, kuma Allah sa karatukan da ya mana duka Allah sa su amfani mu duniya da lahira. Kuma kullum yana gaya wa 'yan uwa cewa karatun shehi ba ka gadarar karatun shehi. Za ka zo ka ce mutane kai kana zuwa tafsirin shehi shekara 40, shekara 30, ba tafsiri bai taɓa wuce ka ba. To me ka amfana da shi? Me ka amfana da shi? Qad yassarna alqur'ana lizikri fahal min mudakkir afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna alqur'an walau kana min ghayri allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Qad yassarna alqur'ana lizikri fahal min mudakkir. To da me ka amfana? Me ka karu da shi? Dole ana buƙatar ya zama ka samu bambanci tsakaninka da mutumin da yake wata ƙasa, yana da memory shehi yana ajiye, kullum zai bi, in ya sauke sake juyowa, in ya sauke sake juyowa, in ya sauke sake juyowa. To banda fa'ida da muka faɗa ta cewa kai ka ga shehi, ka zama sahabi, sahabin shehi, me ya canja a rayuwanka? Me karatun shehi ya canja maka? Abin da da baka iya karatu ya saka dole ka iya, abin da baka iya bari karatu ya saka dole ka bari ka daidaita. To wannan shine abu ɗaya da za ka morewa wanda bai ga shehi, wanda bai taɓa ganin shehi. Kai ka zauna da shehi, ka ga halayensa, ka ga ɗabi'unsa, ka ga mu'amalarsa, ka ga tawazu'unsa, ka ga usulul khuluq ɗin shi, duk komai ka gani, ka koya. Kwanakin bayan nan, ko watanni 3 baya, muna jira za mu sallar magariba, har duhu yayi, har duhu yayi, aka yi ta zikiri, aka yi ta zikiri. Wani wajen ina tsammanin an fara kiran isha'i ko kuma ana gab da kira, amma dai duhu yayi, magariba ce. Sai na kira akwai ɗan muhadi wanda yake shiga wajen su ko da yaushe. Na ce masa, me yasa ku kullum ba kwa jin magana? Kullum muna muku magana cewa duk lokacin sallah ya gaya wa shi a zo a yi sallah. Lokacin sallah ya yi. Kuma wanda suke damu su a cikin gida a gaya musu lokacin sallah ya yi. A yanke duk abin da ake. Ba kwa jin magana, kullum sai na muku magana kan wannan. Sai ce ai abin da ya faru jiya ba bacci yake yi ba, ba kuma wani uzuri ba ne. Amma baya so sallan jami'i ya wuce shi. Baya so sallan jami'i ya wuce shi. Baya so a ce a yi sallah shi kuma a lokacin da zai iya tashi ya sallah. Shi ne ce a ta jira, aka yi ta jira, aka yi ta jira. Har waɗansu suka ƙosa suka shiga, sai ya ce masa, akwai wani ƙaninsa da ya shiga magana, sai ya ce masa, kun matsa a yi sallah, to ku je ku ce maridai su yi sallah, muridai kuma su jira. Kuma har yanzu nan muna magana shekarar sa 100, har yanzu sallah asuba ba ta wuce shi. Baki suna zuwa masu ziyara daga Kotono, daga Chadi, daga Niger, daga ƙasashen makwabta Kamaru. Suna zuwa, in sun tashi zuwa suna targeting su zo tsakar dare, 12 dare ko bayan 12 dare, target ɗinsu in yi fito sallah asuba za su yi ziyara musu addu'a su juya. Har yanzu. To saboda haka dole ya zama rayuwar shi nan ta yi reflecting a cikin rayuwarmu. Tasarrufin mai canja. Kamar yadda sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zama, in sun yi wani abu ya kace kamar ba mutane ba ne.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tasirantu da su, sun tasirantu da su, sun zama jiki da tsoka. Kuma abin da yake samu yanzu na zamani na bala'o'i da bala'o'i da rigingimu a ƙasar nan, kuna gani don fa da irin wannan bayan Allah wanda Allah ke jin kunyan su ne fa Allah fa ya kera ka. Sai na miskin na Maiduguri, wani ba wani ya same shi ce, ya ce sai na yanzu kuna ganin wannan bala'in Boko Haramun ba za ku yi addu'a Allah ya yi mana ba? Mun san kuka roƙi Allah, Allah zai amsa. Me yasa za ku bari a kashe mutane gari ba kowa ba zaman lafiya, kullum ƙone ƙone da kashe kashe ta da bom? Ku yi addu'a wani abu ya wuce. Sai ce ta ki ta yi addu'a, ta ki ta yi addu'a, ba za ta yi addu'a ba. Lokacin da an zo ana zagin Shehu Tijjani, ana zagin tarika, ana zagin zikirin Allah, ana zagin Shehu Tijjani, ana zagin Shehu Ibrahim, menene mutum zai yi? Ba za ta yi addu'a ba. To wata ku fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Saboda hannun ta koma cikin. Allah ya kiyaye. Allah ya taimake mu. إذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. Wato Allah, ayan baya tana gaya mana Allah yana bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama haƙuri da abubuwan da duk yake faruwa da shi, da abubuwan da yake fuskanta. To shine ka masa kissa Annabi Musa, haka yake kullum idan hankali ya tashi sai a kawo masa labari wanda zai sanyaya masa rai. Shine sura ta uku baya take ce mana kullum na kusu alaika minan ba'i rusuli, ko sura biyu, suratul Hud ƙarshen ta take cewa kullum na kusu alaika minan ba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. Allah yana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ina kawo maka kisoshin annabawan nan ne saboda ka samu relief, ka samu sauƙin zuciya, ka samu sanyin zuciya, ka samu ko ƙarfin gwiwa na aiwatar da aikin da na aiko ka yi. To sai zama wani abun mamaki wato na Qur'ani, sai zama daga suratu Yusuf nan inda za ka cire bismillolin da ke tsakani ka haɗe su da suratul Isra, sai su zama wata doguwar sura kamar Bakara, kuma ba za ka taɓa gane cewa wata sura ta shiga wata. To yana gama suran kaga shiga kisa Annabi Yusuf da tuwa alaika alif lam ra, kisa Annabi Yusuf yadda sura ta fara. Na'am, na kusu alaika ahsanal Qasas, kaga na kusu alaika ce ahsanal Qasas. Bima wahayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi min al-ghafilin. Sai da ya ta jero kissoshin Annabi Yusuf, sura guda mai zaman kanta gaba ɗaya akan kissa Annabi Yusuf. Amma duk wannan shi Qur'ani ba yana kissa ne don wai kawai a rage lokaci ba kamar da wani suke faɗa. Akwai abin da yake suka ɗauka a ciki, shine magana da muke cewa karatun da ya canja maka ɗabi'a, ka ya canja maka mu'amalarka, ya canja maka halayenka, ya canja maka mu'amalarka, shine ma'ana karatun ya yi aiki. To kisan ta yi yawa, ta yi yawa, ta yi yawa, ta yi yawa. Sai ci a ƙarshe ce daga kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. A ƙarshen suran ya sake koma wai suran ta gama kenan. Da ya sake shiga suratul Radi sai ya ci gaba, sai ta zama ita kuma suratul Radi tunda Annabi Yusuf yana faɗa cewa ya sa bai sini a arbabun mutafarriquna khairun am illahu al-wahid al-qahhar ma ta'buduna min duni illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala biha min sultan. Annabi Yusuf yana prison, Cewa akwai wani aiki da Allah ya ɗora masa kuma yana sane da wannan aikin, dole ne kuma sai ya sauke wannan aikin, wannan nauyin. Ko da kuwa ya samu kansa a prison ne, ko da ya samu kansa a ko ina ne wajen azaba, to wannan saƙon dole sai ya isa da shi kamar sallah. To duk wai saboda nuna mana cewa ba fa na kissan nan ne don wani abu, a ga inda aka nufa. Shine cewa ka daga kan kisan ibratun li ulil albab. To da sura ta kama ta gaba sai ce maka afaman ya'lamu anna zai ta rabbika haqqun kaman huwa a'ma inna ma yatadhakkaru ulul albab. Haka kamar ta ci gaba sura ko ta ci gaba da bayani. Sai ta zama ita tana magana ne akan tabbatar da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma barazana ko kuma razani da jan kunne wa kafirai da kuma faɗar makomarsu don me? Don su kiyaye, da kuma faɗar halayensu da halayen muminai da halayen munafukai. To da ta ƙare ita suratul Radi, suratul Radi kuma za ka suna cewa wa kar makaru makaru inda Allah makru, kamar da za mu zo gaba. Can kuma yana cewa wa anna la shadidul mihal, wa anna la shadidul mihal. A suran ba kuma yana cewa inna kaida kun azim. Kuma yana cewa kazalika kidna li Yusuf, kazalika kidna li Yusuf. To sai ga duka ayoyin suna shiga juna, suna fita, suna shiga, suna fita, suna fita. Dukkan ana ƙara bayani, ana tafsiri kan wani abu da ba aka dunkule shi a baya. To ita wannan surar sai ta sake komawa ta mai da mu baya isoshi na Annabi Ibrahim, na Annabi Musa. Saboda me? Saboda Qur'ani wato kada a gaji da shi, kada ka ba a gajiya da shi, amma yana da duk wata fasaha da balaga da isar da sako cikin sauƙi da kuma ban sha'awa, babu kamar Qur'ani. Babu kamar Qur'ani. To amma duk da haka, misali yanzu a matsayin mu na zakirai, yanzu za a samu zikirin da kafi kowanne jin daɗin shi a nan, kowa na amsa masallacin nan. In aka yi 'yan mintuna ko minti 30 wataƙila, sai ka kuma amshi na baya-baya. Sai ka ga lokacin da zakiru zai canja wani zikirin, bai kai wannan zikirin da ake yin daɗi ba, amma saboda canjin da aka samu sai ka ga kuma nishaɗin mutane ya sake dawo. To haka shi ma Qur'ani yake, ya zama ruwan dare, muke buga zikiri, muke buga zikiri. Saboda haka ya shiga sura, maimakon a haɗa Ra'adu da Yusuf zama sura ɗaya, ko a haɗa Ra'adu da Ibrahim zama sura ɗaya, ko a haɗa Hijir da Ibrahim zama sura ɗaya, a'a, kaga ana yayyankewa a gama wannan sura, a shiga wancan sura, a shiga wancan sura, kowace da irin salonta. Yasa aka kafirai suke cewa وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة. Wannan wani abu ne, kullum abu sabo, kullum abu sabo, kullum abu sabo, kullum abu sabo. Inda gaske ne, in dai ba ana zuwa ne a je a tsara a yi rihazal a tabbata abun ya yi sana zuwa karanta wa jama'a ba, inda gaske ne a kawo shi a dunkule. In dai ba shiryawa ake yi ba, ana zuwa ne a shirya a ɓuya a wani waje ko a wani kogo ko a wani ɗaki, a ɓuya a shirya maganganun nan a kawo su ba ne. In dai ba haka ake ba, inda gaske ne to a kawo shi gaba ɗin nan, saboda haka ba mu yadda ba shiri ne, tsarawa ake, iya tsari. Amma kuma da iya tsarin su ba su iya kawo nasu. Allah ya musu tahaddi, su kawo Qur'ani gaba ɗaya sun kasa. Wato su kawo Qur'ani gaba ɗaya sun kasa, su kawo ayoyi 10, surori 10 sun kasa, su kawo sura ɗaya ma sun kasa.
Sun gaza. To sai Qur'ani zama zai shiga alfannu a cikin khitab, saboda mai saboda mutane samu nishaɗi na karatu din, kada samu gajiya ko kasala. To shi ne shigar kisan sunan Annabi, sunan Ibrahim, da kisa Annabi Musa da kisa Annabi Ibrahim a ciki. To shi ne Allah ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tuna lokacin da wa laqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka min az-zulumati ila an-nur. Ya Rasulullahi, ai ba kai ne na fara aikowa ba. Kuma ai ma da na aiko gabaninka sun ba da sako irin naka, ba bambanci. Cewa suna mamaki, wa in ta'ajab fa ajabu, ana ta mamaki, suna ta kawo shubha, suna kawo shubha. To inda gaske ne, to ba kai ne annabi na fara aikowa ba, na ku Annabi Musa. Sai Allah ya ce mishi gashi wa nasa Musa ba na shi cika wa maka min zulumati ila nur wa zakiru bi ayati Allah la'allakum tashkurun. Sai ya ci gaba Annabi Musa din zuwa cewa wa qala Musa li qaumi ya qaumi zkuru ni'matallahi alaykum. Cikin wa'azin da yake musu, cewa ya musu yake yi, ya qaumi uzkuru ni'matallahi alaykum, ya ku jama'a ta banu Isra'ila, ku tuna fa ni dan uwanku, ni jinin ku ne, ni kabilar ku ne, ni yaren ku ne, ba mu da bambanci. Uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin da Allah ya yi muku. Lokacin da Allah ya tserar da ku daga azaban Fir'auna da ya ta ƙara muku azaba, ya ta gallaza muku azaba na safe daban na yamma daban. Wannan bai ishe shi ba, bautar da ku bai ishe shi ba, har ya kai ga cewa to ai kun masa yawa ma, yanzu ya kamata a fara rage ku ne. Yasumunakum su'al azabi, bayan sun ta wahal da ku, sun ta wahal da ku, sun ta bautar da ku, kun zama abun tausayi. Sai kuma ya zama wa yuzabbihuna abna'akum. Bayan sun gana muku azaba, ba su tsaya a nan ba, bai ishe su ba, bai koshi ba a Fir'auna, sai suka ɗauko wata salo daban, wani salo daban kuma na azaba ɗin, suna yayyanke muku ƴaƴayenku mazaje. Yuzabbihuna, suna yayyanka, suna yayyanka su. Duk wanda aka haifa namiji sunan shi gawa. Ga azaba wa ƙananan yara wanda ba su ci ba, ba su sha ba, ba su san komai ba, ba san ma sun zo duniya ba. Ga rashin imani a fili da rashin tausayi. Sannan ga shigar da wata azaba da zafi a cikin zukatan iyayen waɗannan yara wanda ba su manta da shi. Wa yuzabbihuna abna'akum. Bayan wancan azaba sai suka ƙirƙiri, suka ɗauki sabon salo na yayyanke muku ƴaƴaye, suna ta yayyanke, suna ta yayyanke, suna barin ƴaƴa mata. Wa yastahyuna nisa'akum, suna kuma barin ƴaƴayenku ƴan mata suna girma, ba wai don suna son su ko don suna tausayin su ba ne. A'a, saboda me? Su ne za su musu wanke-wanke, su ne za su kula musu da yara, su ne za su musu girki, su ne za su musu itace, su ne za su musu shara, su za su wanke musu kaya, su za su duk aiki na wahala. To bani Isra'ila ne suke. So da haka wannan 'yan matan idan su aka yayyanke su, to zai zama kenan sai dai a nemo ma'aikata daga ƙasar waje. Saboda haka wannan 'yan matan ba wai an bar su ne don ana tausayin su ba, a'a, ko don ana son su ba, a'a, su ma ba son su ake yi ba. Don a ƙara gallaza musu azaba ne su girma ba maza, kuma a daina aihuwa gaba ɗaya. In ga mata ba maza, yaushe za a aihu? In da ana yayyanke mazaje ga kullum. Wa yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum.
Fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Wallahi a cikin wannan abin da muke haska muku, wannan kisoshi muke gaya muku da wannan abubuwan da suka faru da banu Isra'ila, bala'un, akwai babban bala'i, min rabbikum, daga Ubangijinku, azimun, bala'i mai girman gaske, wato jarrabawa wacce take da wahalar tsallakewa. Azimu, babba. Allah da kanshi ne ya ce, shi Allah azimu din shine ya ce wannan bala'in ba ƙaramin bala'i ba, babban bala'i. Da kuma yanzu kamar da muka fara faɗa, halin da muka samu kanmu a ciki kenan na kashe-kashe, sace-sacen mutane, kamar da aka ce yaran an sace su a Kuriga ko a ina ne a makaranta. Da zo ne ke gaya mu ya ce yara har 10 ko 10 ne ko fiye da 10 sun mutu a ciki saboda wahala da azaba. To duk wannan Allah bai zai gani ya bari ba. Allah bai zai gani ya bari ba. Kuma zai shafi da wanda ya yi da wanda bai yi ba, da wanda ya gani da wanda bai gani ba, da wanda ya hana da wanda bai hana ba. Saboda haka mu ta istighfari, mu ta istighfari, mu koma ga Allah. Allah ya je shi ne Allah yau. Mu ne muka canja, kuma Allah bai zai ji tsoron mu ba. Mu canja mu gyara, Allah ya gyara mana. Allah ya kiyaye. Saboda haka addu'o'i da aka ce a yi kullum, in muka zauna hira, a ko ina ka zauna ana hira na ƙasa ta lalace, ƙasa ta lalace, sai a ce sai addu'a, sai addu'a, sai addu'a, sai addu'a. Da musulmi da kirista, sai addu'a, sai addu'a. To tun da mun yadda sai addu'a zai gyara ƙasa, to su waye ne aka ɗora yin addu'a? Kuma me aka ba su karanta na addu'o'in nan? Kuma wani lokaci ne aka ware na yin addu'o'in nan? Kuma a wani wuri ne za su yi addu'o'in nan? Babu ba. To sai addu'a, sai addu'a shine addu'a? Eh? To muna ce addu'a, addu'a da bakin mu ne, amma ba ma yi. Tunda Allah ya alƙawari ya ce zai amsa muka roƙe zai amsa, to mu roƙe shi mana mu gani. In muka roƙe shi muka ga shiru, to sai mu duba mu yi ribas, mu duba kuma halayenmu. Akwai halayen da wataƙila muke ɗauke da su wanda Allah yake hana, suke hana addu'a karɓuwa. Misali daga ciki, halin da muka samu kanmu a ciki na maganan amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar. Umarni da ayyuka masu kyau da hana miyagun ayyuka, wanda wannan ne ya mai da mu kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Amma wani rukuni ne babba a cikin addini, amma mun watsi da shi. Kun san yanzu sunan shi? Sunan shi shishigi. Sunan shi sa ido ko sa idinawa ko shiga sharo ba shanu. An canja abun suna kamar yadda aka canja riba suna ta zama interest. Allah yana gaya mana, yana cewa lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, labisa ma kanu yaf'alun. Allah ya ce na la'anci Yahudawa, allazina kafaru bani Isra'ila ala lisani Dawuda. Allah ya la'ance su akan harshen Annabi Dawuda wa Isa ibn Maryam da Annabi Isa. Kamar ya tambaya ce Allah me suka yi? Yace mutane ne masu yawan saɓani, masu yawan saɓa mu. Kullum in nace ayi, nace ayi dama to su hagu za su. Kullum nace ayi hagu to dama za su. Kullum nace ayi gaba to baya za su. Mutane ne masu yawan ƙetare iyaka. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Bugu da ƙari ba sa hana junansu ayyukan banza. Shi yasa Allah ya la'ance su. Allah kuma yana gaya can cikin suratul Araf, kisan allazina atadaw fi sabti. واسألوا عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. فلما عتوا ما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. Saboda dole ne in ka ga abu ba kyau ka hana. Yara suna shaye-shaye a kan hanya, ka hana. Yasa ubannin da suke hana yara, ubannin da yanzu zuwa suke a gidan ka za ka hana ba. An lalace. Saboda dole ne in ba yi wannan ba, me zai biyo baya? Ga dai Allah ya gama ya la'anci Yahudawa da Nasara da Bani Isra'ila saboda wannan rashin wannan ba da shawara. Wane, na ga yarka tana fita da wani shiga mara kyau, ka mata fara, ka mata magana ta daina, ko kuma ka ganta da kanka ka mata tsawa. Kamar yadda sai na Abu Hurairah ya ga wata mata ta zo ta wuce, turare na buga ko ina, ya daka mata tsawa, ce ya amata jabbar, ya kore ta ta koma gida. To haka ake so. Wannan shi ne ake addini. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa dhalika adhafu al-iman. Saboda haka wanda bai hana ba, shi ma yana cikin masu laifi. Saboda haka dole ne a dawo da wannan sunna ta amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar. Ko za ka yi bakin jini, ka yi, ka huta, ka fita a wajen Allah. Da kai bakin jini a wajen Allah, Allah ya ƙi ka, gara mutane su ƙi ka. Abin da ya biyo baya shine hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkari aw la ya'ummannakum Allahu bi'adhabin thumma tad'unahu fala yastajibu lakum. Wannan shine dama maudu'i. Magana addu'a ita jawo wannan magana muka zo addu'a. Allah ya ce a roƙe shi ya amsa. To amma in aka roƙa bai amsa ba, to sai mu duba, sai mu koma mu gyara. Me ina aka samu matsala, ina aka samu matsala, ina ko kaza ne. Kamar dai mai mota shi ta tsaya a jeji. Ko ya kira makaniki, makaniki zama tambayar mota zai yi same ki ba. Ta taɓe taɓe zai taɓa can, taɓa can, taɓa can, taɓa can, har ya gano cewa abu kaza ne. To sai mu tattaɓa, mu duba, mu duba, mu ina muke da matsala, sai mu gyaggyara. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya ƙarfafa mana wancan aya, ba wai akan Yahudawa ne ba, har da mu in ba mu aiki ba haka zai faru. Yace la ta'muruna bil ma'ruf, dole ku ne ku yi aiki, ku ba da umarni da aikin alheri. Wala tanhauna 'anil munkar, dole ku ne ku hana ayyukan asha. Aw la ya'ummannakum Allahu bi azabi, in kun ki kuma to wallahi Allah zai muku azaba gamammiya gama gari. Summa tad'unahu fala yastajibu lakum. Kuma za ku yi addu'a Allah ya ki amsa addu'o'in ku gaba ɗaya. Baka ganin mu kamar muna wannan zamani? Eh? Eh? To, kullum kana yi wa shugabanni Allah ya isa. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, ba ka cuce su ba. Ai ka tambayi kanka. Ba kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqi da'watal mazlum. Fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Ka kiyayi addu'a wanda aka zalunta. Ka sani addu'a wanda aka zalunta ba ta da hijabi tsakaninta da Allah, direct take zuwa. Ce Allah, Allah, kana ganin wani ya cuce ni, Allah ka saka mu, Allah, Allah ya isa. To kai Allah ya isa, kai Allah ya isa, baka ji ba. Kaga sai ka tambaye kanka. Saboda ka jama'a, a tsaya da addu'a. A tsaya da addu'a. Allah ya kiyaye. Musamman hasbunallahu da huda musamman da shine masa alheri nan, kada ya wasa da ita. Yasumunakum su'a azabi wa yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Lalle wannan Allah ya kawo babban jarrabawa matuƙa, don duk wata jarrabawa bayan rai, duk jarrabawa da za mu mutum a duniya bayan mutuwa ne, bayan rai ne. Duk wata jarrabawa da za mu mutum ce ya rasa masoyansa, babu kamar ta. Babban babban bala'i ne. To Allah yana tunatar da su, Annabi Musa yana tunatar da su.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Ku tuna daga cikin wa'azin da Annabi Musa biyu yake wa jama'a sa kenan, jawo hankali da yake musu. Ku tuna lokacin da Allah Ubangijinku ya ba da sanarwa cewa ya ba da shela, la in shakartum la azidannakum, cewa wannan ni'imomin da na yi muku ɗin nan a baya kada ku mance da su. Mance su shi ma na daga cikin kafirci ko kuma butulci. Kamar ta ni'ima an maka shi na ke cewa ka zama kaza ko cika goge baki. An maka amma ka mance an maka. To an maka baka mance an maka ba, amma kuma baka gode ba. Kullum kana cewa ni dan abu kaza kawai da aka mun, eh ga wani an bashi kaza, an bashi kaza, an bashi kaza, ni tun da muke kaza kawai aka taɓa yi. To ka gode wanda aka baka din, sai Allah ya ƙaro maka da yawa. La in shakartum la azidannakum. Ya bani isra'ila kuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala wa anni faddaltukum ala alamin. Wattaqu yawman la yajzi nafsun. Gashin da cikin suratul Baqara. Ya za zo la in shakartum la azidannakum. In dai kuka gode mu, in ji Ubangijinku yana gaya muku cewa in kuka gode to zan ƙara muku. Duk wanda ya ƙara ya gode to zan ƙara masa fiye da abun da na bashi. Ga wata wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙo, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi dabino, sai ya rena, sai ya wuce. Wani sai sake zuwa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi dabino, ya karɓi dabino, ya ce, ah, dabino, dabino, kai, dabino hannun Annabi, kai, alhamdulillah, alhamdulillah. Dabino hannun Annabi, kai, na ji daɗi baka na bai ba da ya kai isa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, a ja ka masa dirhami 40. Aka ƙara masa. Kaga ya gode, ya samu karuwa. Ta zan rabbukum. To za mu tsaya nan. Za mu amfani da wannan dama muna isar da godiyarmu da mai girma shugaban ƙasa da ya naɗa wani ɗan uwa ya ba shi ma'aikatar da aka bata saboda kulawa da tsangayu, wato makarantun Alƙur'ani, wanda ake cewa Almajiri Commission. Muna musu godiya kuma muna musu fatan alheri wanda aka ba shi wannan uwa Dr. Idris, mutumin Yobe ne, ɗan uwa ne kuma ahalin abun ne. Saboda haka muna sa ran Allah sa akan saboda irin waɗannan abubuwan Allah ya taimake su, dukkan sauran abubuwan da ake da kurakurai ma kai ba wa ahalin abun, ƙasar mu ta dawo fiye da ma yadda take da. Allah ya taimake shi, Allah ya riƙa masa, kuma muna buƙatar addu'o'i, yana buƙatar addu'o'i mu gabaki ɗaya. Allah ya sa ya yi abun da ya kamata na kula da almajirai. Yanzu an ba almajirai kayan su a hannunsu, an ba almajirai kayan su a hannunsu, ya rage nasu ko su gyara ko su bata, ba su da su ba. Allah ya taimake mu, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da malamu da malamu da malamu. Allah ya saka wa shehu da alheri. Da lokacin da za su Bauchi, Allah ya kara masa lafiya da tsawon rai da ƙarfin da lafiya, da Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa tsawon kwana da nisan kwana. Allah ya kara masa lafiya, Allah ya taimake shi, Allah ya sa rayuwa mu da shi ta amfani mu duniya da lahira. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya mu bukatun mu duniya da lahira, manyan bukatun mu da ƙanana da na nesa da na kusa da muka tuna da wanda muka mance. Allah biya san bukatun mu, Allah biya mu bukatun mu. Allah ya da mu kasan mu lafiya, bala'o'i da musibu da kashe-kashe Allah ya yi mana, Allah ya addu'o'i mu, Allah ya azumin mu, Allah ya da kasan mu lafiya, Allah ya yi mana, Allah ya yi mana tsadar rayuwa, Allah ya yi mana tsananin rayuwa, Allah ya da kasan mu lafiya. Bismillahir rahmanir rahim.
فاتحة صلاة الفاتح.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.